Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar gangan kashi na 13 kuma insha Allahu kashi na ƙarshe. Wani kallon raini ta watsa mishi da ya sha jinin jikin shi. Ta fara yunƙurin tashi a jikin shi bai hana ta ba. Hakan ya sa ta miƙe gefe ta koma tare da kwanciya tana dafa cikinta don ji take kamar ba gaske ba, amma dole za ta gwada domin tabbatarwa. Ganin yadda ta mishi ne ya sa jikin shi yin sanyi, don ba ƙaramar soyayya ta yake ji cikin zuciyarsa ba, wanda kuma yake ganin da wuya ta amince mishi saboda irin badakalar da suka sha a baya. Hakan ya sa wasu 'yan gajerun hawaye masu zafi, masu zafin gaske suka zubo mishi. Basira ce tsaye cikin shiri na fita unguwa, kwas da ita, don in ka kalle ta ba za ka yi tunanin ta rufe 45 years ba. Da sallama wata hamshakiyar mata mai jini a jika, wadda da ka kalle ta ka san ba ta haɗa iri da matsiyata ba, tashi matsiyata ba, tashi shigo gidan. A'a Hajiya Asabe, tun ɗazun nake jiran zuwanki amma na ɗauka kin fasa zuwa, ta faɗa tana washe baki. A'a Basira, yo ina zan yi zan ƙi zuwa? Ai tun da kika faɗa min zancen bokan nan hankali na duk yayi kan shi, ba kamar na da ba. Ban jikin ce ya na jikin ce ya iya aiki. Ai ni so nake sha yanzu magani yanzu. Wallahi bala'in kishiyar nan tawa ya ishe ni. Ban son ta, ban ƙaunar ta. Kullum in na ganta ji nake zuciyata kamar za ta fito. So nake gaba ɗaya ma na raba ta da duniyar. Wallahi ta ishe ni, matar ta faɗa ranta a ɓace, fuskar ta kuma na bayyana irin ƙunar da take ji. Murmushi Basira ta kafin ta ce, ai ki kwantar da hankalinki dan kamar an yi an gama. Tashi tashi ma mu tafi, kar mu yi dare a hanya, ta faɗa tana yafa gyale a kanta. Miƙewa matar ta yi riƙe da handbag ɗinta, ga kuma key ɗin mota sai ɗan wulwula shi take. Wata sabuwar mota dal da ke ƙofar gidan suka shiga tare da bata wuta. Tafiya suka yi ta kusan 3 hours suna tafiya suna fira har suka ƙaraso wani daji mai duhun gaske. Motar suka ajiye a ƙofar shiga dajin tare da bin hanyar kafa suna tafe suna hira. Wani baƙin duhu suka gani a gabansu. Sosai matar ta tsorata, Basira kuma bata damu ba dan ta san bokan ne zai bayyana. Ku la'anannu, mai ya kawo ku? Ke bayan shekaru sai yanzu zaki ƙara bayyana? Maimakon ku bari ku haɗu da ubangijinku salin alin shine za ku bauɗe. Ni dama can na san ni taɓaɓɓe ne. Ku yi sauri ku faɗa min me ke tafe da ku, ya faɗa cikin aman muryar shi mai dukan zuciya marar daɗi da saurara. Sosai matar ta tsorata dan ita bata taɓa saba daji irin wannan abu, bata saba da jin irin wannan abubuwan ba. Basira ce ta shiga faɗa mishi abin da suke so. Dariya ya tare da cewa, buƙata ta biya, ku ajiye koma nawa ne ki tafi. Yana faɗin haka ya ɓace ɓat. Cikin sauri suka ajiye kuɗi tare da barin gurin. Motar su suka shiga, cike da fargaba take driving ɗin, hankalinta duk tashi. Ita kuwa Basira hankalinta kwance don ta riga da ta saba, ko tunanin tuba ba ta yi nan kusa. A haka suke tafiya, sun yo nisa har sun fara shiga cikin gari. Wani mai mota ya hon da ƙarfi. Tsoron da Hajiya ke ciki da fargaba yasa ta saki kan motar ba tare da ta sani ba. Salati take yi, Basira kuwa ihu take kwararawa a iyakacin ƙarfinta. Wata gada da ke kusa da gurin motar ta fada. Fadawar ta ke da wuya motar ta kama da wuta. Kafin a yi wani taimako tuni sun ƙone. So please, shi yasa duk abin da kake ka ringa sanya Allah, ba wai ka rinka abu anyhow ba. Yanzu dai gashi wannan sun zo a banza sun kuma tafi a wofi. Ubangiji ka sa mu ci mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Da ƙyar aka iya samun shaidar da za a iya gane su da ita. Ba tare da wani jinkiri ba aka kira 'yan uwansu aka damƙa musu gawarwakin su. Jana'izar su aka yi, duk da cewa ba su samu wasu mutane sosai ba, amma haka aka kai su zuwa gidansu na gaskiya, wanda a can ne za su girbi abin da suka shuka. Tashi ya tare da ficewa, ba kowa a falon, hakan ya sa ya fice. Direct kuma gida ya nufa. A falo ya tarar da Ammi tsaye da farin ciki. Ya karasa gurinta tare da rungume ta yana dariya. Murmushi ta tare da cewa, "Any guest?" Babba ma kuwa, wanda har kyauta sai kin yi mini. Da mamaki take kallon shi. To faɗa min in ji, ta faɗa tana zama. Zaman shi ma yayi kafin ya rufe mata fuska wai alamar jin kunya. Ya ce, wai fa kin kusa yin jika, ya faɗa yana dariya. Da wani irin happy a fuskar ta ce, alhamdulillah, masha Allah, Allah abin godiya, masha Allah, ta faɗa da wani irin shauƙi. Abin da ke saukowa daga sama ya ce, a'a, mai ya faru haka ake ta jera godiya? Ya faɗa yana murmushi, dan yadda ya ga fuskar sa a washe yasa ya gane ko ma menene, to fa alkhairi ne, alkhairi ne ke yasa.
Alkhairi ne ke masa magana Humaid ne magana Humaid ya masa, sai murmushin da yake yi. Ammi ce ta ce, "Albishirinka," ta faɗa da yar dariya. Goro fari kar cewa Abi goro fari kar Abi ya ce, "To ka kusa yin aboki ko mata," ta faɗa tana dariya. Masha Allah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya raba lafiya, cewar Abi. An fa kusa an fa nan fa suka ci gaba da tattaunawa yadda hidimar haihuwar za ta kasance. Ni ko na ce kamar wadda watan haihuwar ya kama. Ko da ta tashi bata gan shi ba, sai dai fitinannen kamshin turaren shi da ya bar mata a ɗakin, wanda ke ƙara sa ta shauƙi da tare da bege. Cike da cikin da ya ce tana da shi ne ya faɗo mata a rai. Da sauri ta miƙe, first aid ɗinta ta buɗe tare da ɗaukar PT, toilet ta nufa. Fitsari ta tara a wata 'yar kwalba, ta gwada negative. Zaro ido ta yi da mamaki. Kasa yarda ta yi. Jinin da ta ɗauka tare da ɗan nufar clinic ɗin da ke cikin part ɗin nata. Gwadawa ta yi, shi ma ɗin negative ya nuna mata. Duba watannin cikin ta, bai wani kwari ba dan 6 weeks ne kawai. Zat ta fitar tare da komawa part ɗinta. Hajiya ta gani zaune, kallon ta kafin ta ce, "Daga ina haka?" Bata ce komai ba sai result ɗin da ta mika mata. Ware idanu Hajiya ta kafin ta ce, "Allah mai iko, ciki to Allah ya inganta," ta faɗa tana murmushi ita ba. Alhaji na shigowa ta faɗa mishi. Cikin minutes kaɗan zancen cikin ya gama karaɗa dangi duka. Wasa farin girki, ai kamar jira yake a gano shi, ya fara sa mata tsirfa iri-iri. Sauƙinta ɗaya, ba ta wani mugun ciwo sai dai zazzaɓi, shi ma kuma zazzaɓin na dare. Sosai suke kula da abin da take so shi ake yi mata. Har hospital sai jefi jefi take zuwa. Cikin na da wata 5 ya fara mata wani girma na ban mamaki, wanda in ka ganta sai ka tunanin cikin ya tsufa, alhali ko 6 months bai yi ba. Sosai girman cikin yake ba wa 'yan gidan tsoro, amma kuma duk test ɗin da za a yi mata an yi mata, amma lafiya lau take. Shi ko oga dakta samun Alhaji akan a bashi matar shi su koma gidansu. Ba ɓata lokaci Alhaji ya ce to gobe zai iya zuwa ya ɗauke ta, tunda aikin gama ya riga ya gama, ba sai an yi wani bikin aure ba. Cike da farin ciki ya tafi. Ranar a hospital ya kwana, dan ya san in ya koma gida zai sha faɗa gurin Abidan, sai da ya ce mishi da maganar ya fatattake shi shine ya tafi gurin Alhajin. Washe gari kuwa ya je ya ɗauki abin shi direct gidan shi na layout ya nufa da ita. Gyara gidan yake tsaf, komai na amfani da akwai ciki, hatta da kayan sawa. Har part ɗinsa ya kai ta. A ranar kuwa sai da ya barje gumin shi don bai sarara mata ba, duk kuwa da cikin da ke jikinta. A haka suka ci gaba da rayuwa, yana ƙoƙarin faranta mata sosai. Kalmar love kuwa kullum sai ya faɗa mata ita, amma ita sai dai ta basar. Bai kuma taɓa damuwa ba, don a yanzu ya riga da ya san tana son shi. Kullum tare suke fita aiki, in kuwa suka dawo sai ya yi mata ta matsa mata kafa saboda kumburi. 7 month cikin yayi ƙasa sosai, ya girma da ya ƙara hakan wani girma da ya ƙara. Hakan yasa suka je hospital don sun fara tunanin twins ne. Iya binciken sun yi, amma ɗaya ne daidai. 3 months later. Har EDD ɗin Mrs. Maijid ya cika, har ya haura ya shiga wani watan, shiru babu haihuwa ba labarinta. Sosai suke addu'o'i ganin ta samu ta rabu da cikin lafiya. Friday, tun safiyar ranar Juma'a Mrs. Maijid take jin 'yan tsire-tsire, amma haka ta daure don ko a fuska bata nuna wa dakta ba har ya tafi hospital. Ai kamar ya tafi da lafiya baki ɗaya. Tunda ya fita mararta da bayanta suke mata ciwo kamar za su zazzago, ga kafafunta da ko taka su bata iya yi. In ta zauna ta zauna kenan sai lokacin da Allah ya wani ya shigo ya taimaka mata. Hakan yasa bata fiye zama a gidan ba ita kadai ba. Wata zuba ce ke zubo mata dan wata iriyar azaba take ji wadda tunda uwarta ta kawo ta duniya bata taba jin irin ta ba. Gashi tana ta yunkurin tashi amma ta kasa. Hakan yasa ta ci gaba da murduka a tsakiyar falon cikin fita hayyaci. Sosai take murƙususu, wanda duk wanda ya kalla ya san tana cikin mawuyacin hali. Tunda ya fita gaban shi ke faɗuwa, haka kawai ya ji zuciyar shi na wani irin tsinkewa, ga wata irin zufa da babu gaira babu dalili da take zubo mishi. Hakan yasa gaba ɗaya ya ji hankalin shi ya tashi. Wayar shi ya fiddo tare da kiranta don ya ji lafiya. Tana kwance tana murƙusu ya kira. Ga wayar tana ringing, tana ji tana ringing, amma Allah bai bata ikon kai hannu ta ɗauka ba. Yana tana ji yana kira. Ganin ya mata miss call kusan 10 bata ɗauka ba yasa ba ya san ba lafiya ba. Da sauri ya figi mota ya nufi gida. Minutes kaɗan ya kawo shi layout ɗin. Da gudu ya yi fakin tare da shiga cikin falon. Turus ya tsaya yana kallon ta, ganin yadda take juyi a ƙasan kafet alamar naƙuda take. Da sauri ya ƙarasa gurinta tare da ɗago ta ya ɗaura ta akan jikin shi. Yanayinta kawai ya kalla ya san labour take. Ɗaukar ta yayi cak, duk da ba.
Duk da nauyin da ta yi, amma bai ji ba. Mota ya sa ta tare da fuskar motar yayi hospital da ita a firgice. Tun kafin ya karasa yayi kira akan a fito da bed. Hakan ya sa ko da ya karasa an fito da shi. Sa ta aka yi tare da gungura ta akai. Labor room aka nufa da ita. Office ɗin shi ya nufa tare da shiryawa ya nufi labor room ɗin. Ga nurses sosai a kanta, sai cije lips take. Ba kuka ba ƙwalla, amma idanunta sun yi wani irin red. Cike da tausayawa ya matso kusa da ita. Idanunta ta buɗe tare da kafe shi da su. Azabar da take ji ta fi gaban a magantu, amma cike da jarumta ta riƙe hannun shi tare da cewa, "Zauj," ta faɗa tana wani irin lumshe idanu, "ko ka yafe mini, ka faɗa wa su Hajiya da duk dangi su yafe mini, na san ba zan tashi ba, ina son ka Zauj," ta faɗa tana cizon lips ɗinta. Cike da raɗaɗin azaba take jujjuya kai tana nishi. Kusan 2 hours ba da zuwan su, amma abu ya ci tura, har kuma zuwa yanzu babu hawaye ko kaɗan a idanunta. Bakinta kuma salati kawai take, idanunta lumshe. Slowly kan yaro ya fara faso jikinta zai fito. Damke hannun shi tai sosai tana salati. Shi ko tuni hawaye sun fara zubo mishi na tausayinta, ganin wahalar da take sha. Wani siririn hawaye ne ya zubo mata na azaba, wanda tunda ta shiga room ɗin bata yi ko tari mai ƙarfi ba. Danna mata ciki wata nurse ta ɗin tai da ƙarfi, ta nishi tare da wani yunkurin amai. Da aman da jaririn a tare suka fito. Jaririn ne ya tsandara kuka wanda ya karaɗe gaba ɗaya hospital ɗin. Hamdala gaba ɗaya aka yi, domin hakan alama ce ta yana cikin ƙoshin lafiya. Wata nurse ce ta ɗauke shi da sauri ta yanke mishi cibi. Kafin ta gama wani ya ƙara faɗowa. Godiya aka shiga yi ga Allah ganin ta haihu har kuma yara biyu. Dakta kuwa rungume ta yi, wani hawaye na ƙara zubowa akan fuskar shi. "Saura mu bibiyi uwa, saura mu bibiyi uwa," wata nurse ɗin ta faɗa da murmushi kan fuskarta. Matsawa ta yi tare da taɓa cikin da har yanzu kamar da saura. Zaro ido ta yi tare da cewa, "Dakta, akwai saura fa," ta faɗa tana ja da baya. Da sauri ya ɗago kan shi tare da kallonta. Ganin cikin na motsi ne yasa ya matsa gurin. Yana kai hannu kan cikin da na harbawa. "Akwai wani," ya faɗa yana kallon su gaba ɗaya. Kankace kwabo wata sabuwar naƙuda ta tashi. Zuwa kuwa lokacin ƙarfinta ya riga da ya ƙare gaba ɗaya, ba ta da kuzari. Kan yaro ne ya fara tahowa, ita kuwa sai lumshe idanu take alamar su ma za ta gashi sosai kai ya fara fitowa. Ganin za ta haɗe jariri ne yasa wata nas da ke kusa da ita ta falla mata mari mai azabar zafi. Wani yunƙuri ta tare da wata atishawa mai ƙarfi, take yaron da mabibiya, wato uwa, suka faɗo a tare. Tun kafin a ƙarasa zare su a cikinta wani bacci ya awon gaba da ita. Shi kuwa dakta ya ma kasa magana, ga farin ciki an haifa mishi triple, ga kuma haushin marin da nurse ɗin ta mata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama shirya babies ɗin cikin kayan sanyi masu kyau farare. Karɓar su yayi bayan ya gama gyara ta tas, wanda har ƙarin ruwa har ƙari aka mata domin ta ƙaru sosai, yara uku ba wasa ba. Yana fitowa waje ya ga Hajiya da Ammi tsaitsaye cikin tashin hankali. Ganin shi da jarirai yasa har rigargen tarar shi ake yi. Da murna sosai suka karɓi yaran cike da so da ƙauna, cike da so. Jikokin farko ga 'ya'yan farko, hakan yasa sosai suke murna. Ni sai yanzu na samu na kalli fuskar babies din so, masha Allah, gaskiya yaran sun haɗu, farare ne ta tas, dan farin su har wani jajajaja suke yi, ga hancin bakin su tan cip cip, gashin nan yayi liya-liya kamar na mahaifiyarsu. Biyu mata, ɗaya namiji, sun sha kaya kala ɗaya, riga wanda shafar hannun safar riga wadda da safar hannu da ta kafa, hula, shawal duk iri ɗaya, gwanin burgewa. Duk riƙe yaran suka yi. Kasa haƙura ya ce, "Haba Ami, ku ɗan bani mana na ji ɗumin su," ya faɗa yana miƙa masa hannu. Miƙa mishi suka yi kafin Ammi ta ce, "To rasa kunya ɓeran tanka, ga yaran ka nan," ta faɗa tana dungure mishi kai. Dariya duk suka sa baki ɗaya. Ammi ce ta koma gida don haɗo mai jego abin da za ta ci. Amina tafiya tana farkawa gaba ɗayansu suka shiga. Hajiya ce ta zauna kusa da ita tana mata sannu. Jijjiga kai kawai take don wata iriyar yunwa take ji kamar an mata sata. Dakta ne ya shigo da hannun shi riƙe da flask ɗin shi na ofis, ga kayan haɗa tea. Zama ya kusa da ita ya shiga haɗa mata tea cike da ƙauna. Mai kauri ya haɗa mata sosai, yana gamawa ya miƙa mata. Ba ɓata lokaci ta karɓa, tunda ta ɗaga sai da ta shanye tas kafin ta ajiye kwaf ɗin. Tana ajiyewa Ammi ta shigo hannunta riƙe da basket. Sannan da dawowa saka mata amsawa ta kafin ta ce, "Bari dai na fara cikawa 'yata gurbin waɗannan koɗaɗɗun 'ya'yan da suka fito, na san da yunwa, ko ɗaya ko ɗaya ne aka ajiye balle har biyu," ta faɗa tana buɗe wata kula. Farfesun kayan ciki ne da suka sha kayan yaji.
Cika plate ɗin ta yi tare da miƙa mata. Ba ɓata lokaci ta karɓa tare da ci gaba da ci, sai da ta cinye tas kafin ta ajiye plate ɗin tana sakin wata sanyayyar ajiyar zuciya. Gatsa ta tare da yin hamdala. Oga kuwa kafe ta yi da idanu. Cajin discharging ɗinsu aka yi zuwa gida dan jikin da sauƙi sosai. Tun kafin su koma gida mutane sun taru sosai. Suna zuwa gida lokacin Anti Momi kanwar Hajiya ta tafasa ruwan zafin wanka mai ɗauke da sinadaran gargajiya na masu jego. Ko zama bata yi ba, ta ja hannunta suka shige ta da ruwan na tururi yana tururi aka komai ta sa ta yana tururi yana komai ta sa ta ta zauna a ciki. Wanka ta mata sosai irin dai yadda ake yi, ta gasa mata jikinta sosai duk da ruwan da zafi, ba kuma kowace mace ce za ta iya zama a ciki ba, amma haka ta zauna ko in bata ce ba. Lokacin kuwa da ta fito har tururin jikinta yake, har tururi jikinta yake. A lokacin jariran ma Ammi take musu wanka, sai tsanyar kuka suke. Lokacin da aka fito da su kuwa sai tsotsar hannu suke alamar yunwa. Sauri sauri Ammi ta gama shirya su tare da mika mata su. Biyu ta yi feeding ɗinsu kafin a gama shirya ɗayar macen ta yi feeding ɗinta. Cikin kawaici da kau da kai ta karɓe su, don tun da ta haife su bata ko kalle su ba. Kasancewar dakta ya sa bata sha wuya wurin gyara a musu kwanciya kan cinyarta ba. Breast ɗin nata da suke ta tsaitsaye babu alamar koren ƙofa, sai dai yayi wani irin cika sosai, alamar ruwa ya wadata. Ta fiddo daga cikin rigarta da ke jikinta tare da sanya musu shi cikin baki. Ganin yadda suke wawure-wawure cikin azama tare da nuna alamar kuzarinsu suka fara sha. Runtse idanunta ta yi jin wata iriyar azaba da ke ratsa ta har cikin kwakwalwar kanta. Suna fara sha bacci ya ɗauke su. Kai bai su da ido tana kallon su cike da mamaki, ganin zallar kamar su da babansu, komai shi suka biyo. Matan ne kamar suka dan yi shige kama da ita, wanda gashin kansu gazar-gazar sak irin nata. Macen Ammi ta miƙa mata, wadda ita hannun nata na baki alamar duk ta fi su haƙuri. Fara feeding ɗin da ta tana shafa kanta sosai, take jin yadda ƙaunar yaran ke ratsa dukkan jikin, dukkan wata kafa ta jikinta. Kwantar da su ake duka cikin 'yan gidajen su ganin suna bacci. A haka aka ci gaba da zaman barka, mutane ta ko'ina suna zuwa, hatta da su arne sun zo, inda a yanzu duk sun bar harkar dabanci, kowa da sana'ar shi wanda Mrs. Maijid ta sama musu. Ranar suna kuwa yara suka ci sunan Hauwa'u da Maryam, sai kuma Muhammad wanda ake musu lakabi da Jidda sunan Ammi, da Mimi sunan Hajiya, sai kuma Kair wanda shi ba takwaran kowa ba ne. Sosai aka yi shagali, an ci an sha an yi rarraba. Harkar girma aka a haka har aka watse. Sosai ta samu kaya da kuɗi har ba a magana. A haka ta ci gaba da rainon yaranta cike da soyayya da kulawa tare da nanny ɗinsu. A ɓangaren dakta kuwa ƙauna ke ake bugawa ba a magana. A gurguje, 15 years later, tsaye take cikin tankamemen falonta na alfarma. Hamshakiyar mace ce wadda da ka kalle ta zaka san ta ansa sunanta mace, babbar mace sosai, ga tsawo ga kiba duka Allah ya bata, ga ta faratar kamar jini zai yi tsartuwa a jikinta. "Jidda, Mimi, Little," ta faɗa da ɗan ƙarfi tana zama kan wata kujera da ke bayanta. Wata 'yar yarinyar da ba za ta wuce 10 years ba ta fara fitowa da ɗan gudunta tana rufar inda take tare da cewa, "Mamma, ai na riga Anti Jidda da Anti Mimi fitowa," ta faɗa tana dariya tare da danna kan cinyarta. Kumatun yarinyar ta ja mai matuƙar kama da ita kafin ta ce, "Kin riga su kuwa, my little." Bata karasa faɗa ba wasu 'yan mata guda biyu suka fito daga wata ƙofar. Sosai suke tsananin kama da juna don bana tunanin ana iya gane su. Kusa da ita suka zauna tare da cewa, "Mamma, ga mu," suka faɗa a tare. Lumshe ido ta tare da cewa, "Kun san abban ku ya kusa dawowa, gashi ba ku yi lunch ba har yanzu, don haka ku tashi ku shiga kicin," ta faɗa tana buɗe idanunta. Sosai na lura da ita irin matan nan ne masu aƙidar sanya 'ya'yansu aikin mata. Da ka kalle su kuma zaka ga sun kafu akan wannan aƙidar tata. A tare suka miƙe duka har da Little, ita kuwa kishin gidawa tai tana girgiza kafarta. 30 minutes da shigarsa aka fara hon. Da gudu Little ta fito tana ga kiran "Abu, Abu, Abu," tana faɗa tana ficewa. Wani magidancin mutum ne ya fito fari sol. Kallo ɗaya na mishi na gane dakta ne, sai dai farin da ya ƙara tare da wata 'yar ƙiba alamar dala ta ƙara kwanci. Hakan kuma yasa na gane ashe Mrs. Majid ce wannan matar. Hannun shi riƙe da hannun wani ɗan matashin saurayi wanda kallo ɗaya na mishi na gane Kair ne, sai dai shi ma ya yi girma sosai. Ƙarasowar shi falo yayi daidai da fitowar su Jidda. Mrs. Maijid kuwa tana nan a kishin gidan da take, sai dai a wannan karin fuskar ta washe take, idanunta kuma a buɗe. Ƙarasowa suka yi da murmushi kan fuskar ta ce, "Welcome, Zauj," ta faɗa tana tashi zaune.
Ya faɗa tare da miƙa wa Kair ledar hannun shi tare da cewa, "Gashi nan, ku je ku raba," ya faɗa yana kallon su Jidda da ke mishi sannu. Girgiza kan shi kawai ya duk ficewa suka yi a falon. Slowly ya maido da duban shi kan Mrs. Majid, kan cinyar shi ya ɗauke ta tare da ɗaura ta kan cinyar shi yana cewa, "A'a, lalle ajiya ta yi kyau, da alama twins ne yanzu," ya faɗa yana murmushi. Zara ido ta tare da cewa, "Haba dai Zauj, twins?" Ta faɗa tana riƙe hannun shi da yake ƙoƙarin turawa cikin rigarta. "Gaskiya, tashi mu je ciki dan ina da buƙata," ya faɗa yana ɗaga mata gira. Kafin ta magana ya sungume ta tare da ɗaura ta upstairs da ita. Alhamdulillah ala ni'matillah. To masu sauraro, a nan na kawo ƙarshen wannan labari namu na 'Yar Gangan. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi, akasin haka kuma Allah ya ba ku ikon watsar da shi. To sai kun ji ni ɗauke da wani sabon littafin ba nan da daɗewa ba insha Allahu. Na bar ku lafiya.